Mafi yawancin dokokin hukumar tace fina-finan Hausa da ke jihar Kano a kaina ne suke yin aiki, in ji jarumi ko mawaƙi Adam A. Zango. Assalamu alaikum masu kallo da sauraron tashar Murtala KKAMD. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. A yau mun kawo muku labari akan jarumi Adam A. Zango dangane da alaƙar shi da hukumar tace fina-finan Hausa ta jihar Kano. Inda jarumi yake bayyana alaƙar shi da hukumar tace fina-finan Hausa, jarumin ya ce duk wasu dokokin da hukumar ta ƙirƙira, ta ƙirƙira ne saboda shi, domin ko a baya ma jarumin ya so ya wasan sallah amma hukumar ta hana shi yi, yayin da kuma sauran jarumai da mawaƙa suke ta barje hajar su kuma suke baje kolin su a cikin jihar ta Kano ba tare da sun rijistar ba. Ko domin lokacin da aka shirya fina-finan Mati a Zazzau kuma za a saka shi a Film House Cinema ma, sai da na so in zo in kalli fina-finan kuma hukumar ta hana ni, wanda ita mamallakiyar fim ɗin ba ta rijista da hukumar tace fina-finan ba, amma kuma aka bar ta ta kalla kuma ta haska tare da masoyanta. Amma ni ba fim ɗina bane, haka zalika kuma ban da alaƙa da kwandala da za a samu a cikin fim ɗin, amma suka hana ni zo in kalla. Hakan yasa nake tunanin cewa duk wani dokoki da aka ƙirƙira na hukuma an ƙirƙire su ne saboda ni, wanda kuma sauran jami'ai dama ba su da rijista da hukuma kuma suna abin da suka dama a jihar, kuma suna yin biki tare da masoyansu kamar yadda suka saba. Amma ni da na ce zan yi abu sai a hana ni, wanda hakan yasa nake bayani kan cewar hukumar tana duba ne, sannan kuma tana so dokokin ne saboda ni. Domin kasanta da shirin a koda yaushe, shirin Murtala KKMD, ku danna subscribe kana kuma kula ta ƙararrawa. Murtala KKMD mai zakula muku labarai a koda yaushe ta kuci. Ku danna subscribe kula.